Danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.
Baiwa Allah, ‘'ya'ya nawa matar Matawalle ta haifa?
‘Ya'ya biyu, kuma duka maza.
‘Ya'ya biyu, kuma duka maza?
Sai dai yaushe ne wannan al'amari ya bayyana?
Bai tabbata ba.
To me yasa kika ce bai tabbata ba bacin kuma gashi an gaya mun?
To ai shi kenan.
Asali ma babu cikin. Yanzu ne za a samar da shi.
Gaskiya ne.
Kawai da gaske matar Matawalle bata haihu ba?
Kuma yanzu an zo kan wani ƙadami da za mu tabbatar da cewa abin da Umar Hashim yake faɗa na cewa mu bi gaskiya, shin shi ma zai karɓi wannan gaskiyar ko kuma ba zai karɓa ba?
Kuma kun san dai dole ne Umar Hashim ya karɓi gaskiya ko? Lawan Ahmad, a cikin fina-finan da kake yi wanne ka fi so?
Man Izzar So.
Izzar So. To za ka iya faɗa mana wane kashi ne fi kyau?
A episode 54 na.
Hajiya Nafisa, ina da interview da ke sai yaushe kenan?
Yau ɗin nan.
Yau, da misalin yaushe?
Da ƙarfe 8 na dare, insha Allah.
Kin tabbata?
Insha Allah, a daren yau.
Ke, na ji an ce Umar Hashim zai auri PA.
Wannan wani sabon al'amari ne?
To me yasa kika faɗi wannan maganar?
Saboda Umar Hashim zai auri Hajiya Nafisa?
Ke, a ganin ki Karima ta yadda Umar Hashim ya auri Hajiya Nafisa?
Ita a gurin Karima haka ne.
Idan kuma kuka bari MD ya nasara a gun Nafisa fa?
Idan MD ya nasara, mu kuma mun tashi a tutar babu.
Ke ba na ji an ce za ku zuba wa MD guba ba, kuma ke ce za ki zuba mai?
Kai, ina. Ba zan iya ba.
Kai kuma me za ka iya faɗa wa mutane?
Kar ku manta da cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana gaya mana cewa A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Za ka iya fassarawa saboda mutane su fahimta?
Fassarar wannan aya ita ce, ka tunatar domin ita tunatarwa tana amfanarwa ne ga mumini.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam Jafar, waye munafiki a wannan shirin na Izzar So?
Sale.
To kai Sale, an ce mun kai munafiki ne, da ka to yau wani irin abu ka gani?
Ina tahowa sai na ga MD.
MD? To da shi da aka gan shi?
Da shi da Karima.
Umar Hashim, me za ka iya faɗa?
Inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba. Hakika Ubangiji yana umarni da yin adalci da kyakkyawa da kuma bayarwa ga makusanta, wato taimako.
Nancy, to wanda haka ne ta za mu gano yarinyar?
Kaga, zan ci gaba da hira da ita, kai kuma sai ka shiga wajen kwanan ɗalibai. Duk yarinyar da ka tsinkaya tana waya a ciki, kaga alamun da namiji take waya, to sai ka ɗauko hotonta. Za ta iya kasancewa ita ce a mukuti.
Yalla bai, yalla bai, ta yi ita ce.
Ai ko ita ce din. Maza je ka je ka.
Yayin da kuke magana yalla bai, ka tambaye ta wani ɗaki take. Kaga sai ɗauki hotonta da izinin ta. Na san yadda kake ji yalla bai. To abu ɗaya zaka yi yalla bai. Yayin da kake magana da ita, ka shawo kanta ta fito waje. Ni kuma daga nan sai in kafta mata hoto.
Ina ne zaka je to? Ba nan zaka yi ba, nan zaka yi.
To ai kenan.
Hello?
Da safen nan me kake a wajen kwanan ɗalibai mata?
Shin kina wajen kwanan ɗalibai ne? Me lambar ɗakin ki?
Shin lambar ɗaki na kake nema ko kuma lambar wayata?
To shikenan shikenan. Ba sai kin faɗa ba. Ni da kaina zan gano.
Abinda aka ce in yi zan yi ko kuma dai ya ne. Ba ba kya so ki faɗa ba, to in je in gaya masa. Kifi yana ganin ka mai jar koma.
20,000.
To da aka yi hakan shine zaka ninka kuɗin kayan ka haso uku?
Ka kwantar da hankalin kai labai Sawant. Idan baka fahimce ni ba wa zai fahimce? Yanzu kalli wannan gidan. Shekara 2 ba mar sabon fenti ba. Kakana ne ya gina gidan cike da karsashi. A lokacin da ya fara ginin gidan, kalli yadda yake. Lokacin da ya gama ginin gidan kuma, kalli yadda ya koma. Akan me? Kowace rana sai an fitar da sabbin ƙirar motoci. Ni ko shekara 4 na hawa mota ɗaya. Akan me? Ni ma fa kaina yana so na yi waƙa, na yi rawa, na je yawon buɗe ido, na yi annashuwa, na yi kodumo da sauransu.
Ya kenan abin zai kasance idan Ajit Taka ya ki amincewa to wannan yunkurin ya fi ƙarfinka. Ba za ka taɓa iya sa kafa a kasuwar duniya ba. Kawai ka manta da wannan shawarar. Kana ganin cewa Taka zai barka ka tsaya ne? To ka sani Taka ba zai barka raye ba. Ka gane? Ka ba hankali.
Shibra ce. Mai yiwa ba lalle na taka rawar gani a kasuwar duniya ba. Amma idan taka ya kuskure ya sanya ƙafafuwansa ya shigo Dartifur, to sai na ƙona shi da ransa. Ka gane, kada ka yi wasa da ni.
Babban yaya, ga farfesan na an kawo. Zai koya maka kyakkyawan turanci. Kafin ka fargacin da ta kware ma.
Good morning, sir.
Zauna man. To ai mu fara.
Eh.
Kai! Ni za ka rena kake cewa eh?
Ah, yalla ba rena kare ba. Ina nufin eh harafin A na abarba.
Don ban da kai farfesa ai mai gida ya san wannan. Ba daga nan zaka faro ba. Yayi karatu har zuwa aji 4.
In dai wannan turancin ne ai na iya. Matsala ta ɗaya. Isar da sako a harshen turanci.
Kai, bastard.
Me ka ce?
Eh, kalmar bastard tana nufin babban star, wato babban tauraro. Mutum wanda dukkan yarinya da kuma haduwarta ba ta fin karfinsa.
Yau to dai haka ne babban yaya ya zama babban bastard.
APA, Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafukai a wannan ma'aikatar.
Iyakacinmu da muke cikin gurin nan.
Umar Hashim, to kai kaji.
Lallai.
To ina tsofaffin masu laifin cikin ku?
To wannan a baya ne.
To amma ba suna da laifi ba.
Laifukan duka sun goge.
Amma kai MD ba ka tashi ka ba da shawara ba?
Dai zan ba da shawara. Duk yaƙin da za mu yi kada ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mun canza salon yaƙi ne.
Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA ke za ki tashi ki magana.
Ranke daɗe, ya maganan Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki?
Ba ta amsa mana, ya ku shiru kuna kallanta.
Za mu cika mai dukkan alƙawarurrukan da muka ɗauka.
Na kowa, wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi?
Gaskiya ne.
Ranka shi daɗe. A ranka ya daɗe.
Ne ba fa da kai nake ba, ka dakata.
Ranka ya daɗe, akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi.
Umar Hashim, za ka iya ba ta amsa?
Inda ko haka ne, da mun gani tun daga magabatanmu. Kinga, yadda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangwame.
To kin fahimta?
Na fahimta.
Masha Allah, na gode.
Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da maƙiyanmu ba.
To waye maƙiyin naku?
Umar Hashim.
Wai me haka ne wai?
Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim?
Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba.
Nafisa, ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah.
Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Matawalle ya gano halin da muke ciki.
Dole sai na buɗe baki na baka haƙuri tukun zaka san abin da ya kawo ni?
Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba.
To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba mana.
Idan ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV, mun gode.